Nan ɗin ba, matsaloli za a ta samu. Matsalar Boko Haram, ko ɗan kudu ne kai ko ɗan arewa ne kai ko waye, ta shafi kowa. Amma ka gan kin ganta a asalinta da yadda take tafiya a arewa ne. Mafiya yawan satan mutanen nan da ba mu santa ba, amma yanzu an zo ita nan arewa ita ce headquarter. Di yana da alaƙa da rashin adalci, yana da alaƙa da talauci, yana da alaƙa da jahilci. Duk wani abubuwa in kana shugaban ƙasa ko kana gwamna ba kai addressing ɗinsu ka gyara su ka saita ba, ai babban matsala. Ko ku yan Kwankwasiya reporters ɗin nan, ai mutane ne, kun zama mutanen kirki ne bisa dalilin da yasa yadda kuka taso a gidajenku har kuka je kuka samu dama kuka yi makaranta. Za ka yi reporter ne baka da ilimi? A sai kana da ilimi za ka yi reporter ko? To shikenan, ka zo, duk da ba wani allowance ake baku ba na wannan aiki da kuke, ba mamaki wani na sai da kaya wani a guri, wani na yin wani aiki a wani guri, duka haka fa ake ta gungurawa. Tunanin cewa Najeriya za a zo a gyara ta, jihar Kano za a gyara ta, ta hau kan layi, wanda ka ba da gudunmawa yin hakan, kuma dama idan ta zo ku amfana. Ko ba haka ake ba? Dan Kwankwasiya reporters mahaukaci ne? Ai ba mahaukaci ba ne da yake yi kyauta. Ai akwai goal, akwai inda ya sa gaba yanda yake ganin in aka yi nasara shi ma zai nasara. Wannan mutanen kuskuren da suke yi shine suna zaton su kaɗai ne mutane, za su ci mutuncin al'umma, su wulakantar da su, sa su a jahilci da yunwa, su tura musu ƙwaya su sha ko ba sa sha, kuma a so su. An taɓa yin haka? Wannan ita ce rashin hankalinsu.